Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 40, na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zo muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Anti ta shigo falon ta tarar da su Fa'iza zaune, ta ce, "A'a, lafiya? Kuna ganin lokacin sallah har yanzu ba ku tashi ba kuna kallo?" Ɓata rai suka yi, an ta ce, "Me daga magana sai ɓata rai? Ina Safiyan ta shiga ba ta zo ta ɗauki waɗannan kayan ba?" Fa'iza ce ta yi ƙarfin halin faɗin, "Anti, ba za a buɗe mana mu ga abin da aka siyo ba? Shi muke jira sai mu watse." Wani kallon banza ta ce mata har sai da ta shiga nutsuwarta. Ta ce, "Don Allah ba ku ji kunya hakan da kuke wa yarinyar nan ba? Ita ba ta saka muku ido, amma ku ƙoƙarin ganin kwaf ɗinta kuke yi ko yaushe. Da Allah malama ta yani kwashe kayan nan mu kai mata a ciki kamun mu watse a nan." Cikin ɓacin rai suka ce ta ɗaukan kayan zuwa ɗaki na. Suna shiga suka ga ɗakin ta sai kamshi ne yake tashi, na gyara gado da ko ina. Ina ban ɗaki ko da suka shigo sai magana anti na ji tana cewa, "Ga kayan ki nan mun shigo miki da shi." Kafin ki fito daga ban ɗakin, na san alwala kike yi. Sai da na da sallah suna falo sun fito na ɗauko kayan zuwa wurin anti da su. Budewa ta shiga yi tana yabawa da kyan abubuwan. Ta ce, "Wannan irin kyauta haka, Safiya?" Na dai mararrace na ce, "Wallahi anti, ni har abun ya ban tsoro, don haka ta ɗibi kayan da duk abin da ya yi mata a ranta." Wata irin dariya ta kwashe da shi ta ce, "Ina ruwan sabon shiga? Da ke da shi yanzu duk kun zama kamar 'yan koyo." Fa'iza ce ta dakatar da duban wata roba da take yi, ta ɗauka tana dubawa. Saurin ajiye roba a hannunta ta tana kallon anti gami da cewa, "Ko dai da walakin ne wannan sayayya haka? Ni kan na yi mamakin hakan. Haka kawai ziko mutum ba zai yi wa mutum wannan hidimar ba. Ashe za mu sha biki kenan," ta faɗa a cikin gatse. Anti ce ta ce, "Inda rai da lafiya aikuwa mun kusa shan biki." Tsakin da Fati ta ja ne ya katse hirar da Fa'iza da antin ke yi kan kayan, ta miƙe. Shigewa ta yi saboda tsabar yadda ta ji ranta yana ɓaci, kuma ta ji magana akan ta bambara kwai. Anti ta bi ta da harara tana cewa, "Wawuya kawai, mara hankali. Dan rashin wayo yake kike nuna namiji kina son shi, ba za ki jira ya furta miki daga bakin shi ba." Faiza ce ta ce, "Wannan shi ake kira da son maso wani." Anti ta karasa da koshin wahala. Tana ɗaki tana haukanta, shi kan hankalin shi yana inda yake so. Ashe bata ƙara shiga ɗaki ba, tana jin duk abin da suke faɗa, sai dai ba ta da bakin ramawa. Amma ta ji haushi sosai. Wai dama mu yan kauye mun iya shige da fice wurin kwatan maza. Haka take faɗa. An raba kayan bayan anti ta fitar min da masu amfani. Na cidin ne kawai ta raba. Bayan na koma ɗaki, wayata da ke cikin jakata ce ta kara, da sauri na ja jakar. Ina ɗaukar waya. Wani irin firgita ne idan ganin kuɗi a jakar tawa. Har wayar ta katse ban samu na ɗauka ba, dan ganin kuɗin ya firgita ni. Ƙara wayar ta ƙara yi, na ɗauka a firgice ina sauke ajiyar zuciya. Ummi na ce muka gaisa da ita. Na tambayi mutanen gidan, take cewa kowa lafiya. Sai dai mahaifinki ne kwanan nan baya jin daɗi. A firgice nake tambaya abin da ya same shi, take cewa an dai je asibiti an bashi magani. Amma kuma abin sai gaba yake yi. Salati na ɗauka na ce, "Ummi, zan zo gobe ko zuwa jibi idan Allah ya yarda." Muka sallama, hankali na bai kwanta ba, ga kuma kuɗin da na gani, ga maganar babana ta tsaya min a rai. Na haka na kasa bari sai da safe na saka hijab a firgice tare da ɗaukan kuɗin da wasu kayan daga cikin na ɗazun na nufi ɗakin anti. Na yasa tana ɗakin, bata je ɗakin daɗi ba. Tana gani na ta mayar da hankalinta tana faɗin, "Safiya, lafiya kuwa?" Ƙarasa ne bakin gidan na zube ƙasa. Hankalinta ta mayar a kaina tana cewa, "Lafiya?" Mika mata kuɗin ne na ce, "Anti, yanzu na gansa a cikin jakata, ban san da su ba." Murmushi ce ta karɓi kuɗin a hannuna tana ɗan juya kuɗin tare da yin murmushi. Ta ce, "Wa zai saka miki in ba Suleiman ba? Dan ya san ya baki ba karɓa zaki ba. Dan ya faɗa min kin ki sakin jiki ku fahimci juna." Sun koyar da kaina ƙasa ne ina tunanin Yaushe ya zuba mun su ban sani ba. To ma ni ina zan kai wannan kuɗin haka masu ban yawa? Ita ce ta katse da cewa idan kina ta baba ne, bari yanzu in kira shi mu ji. Nan ta shiga lalubar wayar shi. A lokacin da nake faɗa mata cewa mun yi waya da Ummi yanzu, take faɗa min jikin baba ba daɗi. Sun je asibiti wai, amma abun bai ja baya ba, sai gaba yake yi. Ina son in je gida anti don ga halin da yake ciki. Ina magana ta ashe har ya ɗauki wayar ban sani ba. Dina ya ce tare kuka da mutuniyar kenan? Ta ce i wallahi, ga ta nan ta zo mun a firgice, wai ta ga kuɗi a cikin jakarta. Murmushi ya ce rabonta ne ya shiga jakarta. Ta ce ai dama na san aikinka ne, amma dai ka ruɗa min ƙanwata wallahi. Dariya ya ce ina son ta saba da halina ne tun yanzu, idan zan ba mutum abu bana bashi ya sani sai baya nan. Ta ce duk ka bi ka sa mun ƙanwa a gaba. To sai in ce wallahi mun ma fasa. Sannu kuma da ƙoƙarin wannan kyautar da aka bata. Dan take faɗa mishi maganar mahaifina. Ma abin da yake cewa sai subhanallahi, yanzu ya kenan za a yi? Ta ce daji nake son ya shigo sai mu sanya za a yi tafiya. Ya ce oke, ku yi magana da shi mu ji ya za a tsara tafiyar. Nan ba abun a tsaya wasa ba ne. Nan dai suka sallama, ta kashe wayar tare da mayar da kallon ta kaina. Tana faɗin dama yakan yi ciwo haka ne? Girgiza mata kai ne tare da faɗin gaskiya bai taɓa yin haka ba sai wannan karan. Turo ƙofar da aka yi ne muka mayar da hankalinmu ga mai shigowa. Daɗi ne ya ce a'a, meeting kuke yi ne haka ko me? Ta ce da shi a'a wallahi, mahaifinta ne aka bugo waya yanzu bai da lafiya. Subhanallahi, shi ma abin da ya ambata kenan. Yana cewa tunda suka bugo jikin ya matsa mishi kenan. Ta ce ni ma abin da nake zato kenan. Ya ce dole ne a san yadda za a tafi, bari zuwa safe sai in ga yadda ya dace a yi tafiyar. Har ya juya zai fita daga ɗakin ya juyo ce shi Suleiman ɗin ya san da magana, ko da yake ma bari dai zan san abin yi a kai. A dai bari ya Allah kai mu gobe ɗin tukunna. Ya fice daga ɗakin, ta dawo da hankalinta gare ni ta ce yanzu dai ki kwantar da hankalinki, sai da safe idan Allah ya kai mu, je ki kwanta, sai da safe. Haka na miƙe gwiwa ta a sanye ni mata sai da safe. Ta ce ki kwantar da hankalinki bakin ji na faɗa miki. Na amsa mata da to, na fice daga ɗakin. Tun da na tunkaro ɗakin na fahimci an shigar min ɗakin, na karasa shiga aiko nan na ga kayana a hargitse, alamar an bincika min kaya. Ko me ake nema? Ban dai san me aka ɗauka ba. Na gyara kayan tare da hayewa gado. Ina ci gaba da tunani a raina. Dole ne baba ya ciwo, abu ya mishi yawa a zuciyarsa yanzu. Ga ta matsalar, ga ta Sa'adatu, sannan kuma ga na gida. Mazan gidanmu duk ba wanda ya mayar da aikin ƙwarai a hannun shi. Dole abu ya mai yawa a zuciya. Tausayin halin da gidanmu yake ciki ya kama ni, na kalli kayan da Suleiman ya kashe min kuɗi a kansu. Na ce a raina ai wannan da kuɗin ya bani da na sayawa 'yan gidanmu wani abun, ko da abinci ne wanda na san zai ɗauke tsawon lokaci suna ci. Haka bacci ya ɗauke ni sai asuba na farka. Ni sallah, ina idarwa kuwa na kira Ummi ina tambayar ta ya suka kwana. Ta ce gaskiya kan jiya ba yi bacci da shi ba domin jikin babu daɗi. Ya Sani ya shigo yana shirin su koma da shi asibiti. Na ce a bashi waya mu gaisa in ji me ake ciki. Ni wallahi so nake in ji takamaime me yake damunsa. Yanzu asibitin za ku koma? Babu kuɗi ne a hannunmu sosai, da asibitin birni za a tafi da shi. A je can a duba shi a san takamaimai me yake damun shi. Ku ari kuɗi ko nawa ne, idan na zo zan biya. Ya ce ai na nema ban samu aro ba. Na ce ba wa Ummi waya mu yi magana da ita. Ba ta waye, na ce ta ba da kuɗin da za a yi sarin kaya. Ta ce jiya suka saro kaya da su. Na ce a je wurin gwaggota, duk inda za a samu aron kuɗi a samu. Haka muka rabu, sun je sun samu kuɗi, kuɗin ɗan gidan mama ne, kanwar Urmi na, sadakinsa aka ara. Na ce ba matsala, insha Allah idan na zo zan biya. Ban fito yadda na saba ba sai ga ta a ɗakina lokacin na yi kuka, ido na yi ja sosai. Zama ce kusa da ni tana cewa kuka kika yi Safiya ko? Sun kuyar da kaina ne ina zubar da hawaye. Na ce anti, jikin na baba ne ya matsa, wai jiya ma ba su yi bacci ba.
Subhanallah, su ko sai zauna da mutum a gida haka yana jin jiki ba a kai shi asibiti ba. Zura mata ido ne a sanye na ce da ita, wai ba kuɗin da za su kai shi asibiti ne suka ce. Ikon Allah, to Allah ya sauwaƙe. Yanzu dai ina ganin Suleiman zaki biyo ku bi jirgi, idan kun isa Abuja sai ya saka ki a mota da za ta kai ki gida. Yau za su tafi shi da Daddy can. Jin ta ce da Daddy za mu tafi sa hankali na ya kwanta. Dan da ni zan ce mata gaskiya ta bari na bi mota gudun zargi, amma jin da Daddy za mu tafi sai hankali na ya dan kwanta. Yanzu dai ki tashi ki shirya, zan fita in ga abin da ya dace a yi kafin ki wuce. Nan ta fita, ne kuma na tashi na shiga shirin tafiya. Su Faisa ba san da zancen tafiya ta ba sai da na fito, don Daddy ya ce a ce na fito, shine suke tambaya anti. Nan take faɗa musu mahaifina ne bai da lafiya. Fati ta ce shine kawai za ta bi Daddy da uncle don mahaifinta bai da lafiya. Sai dai idan da wata manufa kawai za a yi tafiya. Da sauri anti ta ce, me kike nufi ne? Ko me kika mayar da mu ne? Kina nufin mu ɗin mutanen banza ne ko me? Shiru ta dan magana ita ma haka ta zo mata. Bata yi zato ba saboda ranta ne a ɓace. Cewa ta yi anti ta cewa ta da Faiza ta taya ni fita. Ganin yadda anti ta yi wa Fati ta tas, hakan ne yasa Faiza ta ce za ta bi ni ta gano jikin mahaifin nawa. Anti ce ta ce ke ma kin san yayanki ba zai yarda ba, kar ma ki ɗauko wa kanki magana, ana zaune kalau. Haka muka shirya muka fito, motar Daddy muka shiga zuwa airport ɗin, inda anti ta mana rakiya ita da Faiza. A can muka samu Suleiman, nan suka shi sannan suka gama shige da ficen su har aka kira mu. Ban san lokacin da kuka ya zo mun ba. Anti ta ce da ni, a'a, kukan me kuma Safiya kike yi kamar wacce ta tafi kenan? Ashe akwai aiki ran da zaki tafi gidan mijinki. Daddy ne yana mana dariya ya ce to ai na sabo ne. Ku yi ku sallami juna, mu dai mu tafi. Haka muka rabu muna ɗagawa juna hannu. A jirgi kujerar su ɗaya da Daddy da Sulaiman, inda na samu wata mace muna zaune tare. Matan mai shegen surutu ce, har muka yi so hira take min. Inda ta ce ta zo ganin mahaifinta ne a Lagos, Abuja take zaune ita da mijinta. Sai dai mijin nata Bayarabe ne, mahaifiyarta ma haka. Mahaifinta ne Bahaushe, yaranta biyu. Take tambaya na ni a Lagos nake zaune, na ba ta amsa da wurin antina nake zaune. Yanzu na zo gida ne gurin mahaifina bai da lafiya. Ta tausaya min har ta karɓi lamba ta, ta ce idan mun sauka za ta kira ni ta ji lafiyar mahaifin na. Mun sauka da a tsorace nake idan ban taɓa ko ganin jirgi ba balle in shiga. Sai ga ni yau a cikinsa kuma mun sauka lafiya da ikon Allah. Mota ce ta zo ta ɗauke muka tafi gidan Daddy, ba mu daɗe ba suka fice suka bar ni. Ina zaune tunani ya cika mun zuciya. Zuwa 12:30 sai ga sun dawo gidan. Sai dai Suleiman ne kawai. Bai ko son kallo na sosai, ya zauna kujerar yana fuskanta ta. Ya ce sorry, ko yanzu dai ki fara isa, ga mota nan za ta kai ki har gida, sai kuɗi da zan baki ki yi yanda ya dace a yi. Na so mu tafi tare amma hakan ba zai yiwu ba don wasu 'yan matsaloli da nake da shi. Ki tabbatar an yi masa abin da ya dace da shi don Allah. Kuɗi ba matsala ba ne, duk yanda ake ciki sai ki bugo min. A hankali na ce na gode, sai dai akwai kuɗi a hannuna. Don wanda ka bani anti ta bani kuma ta ƙara min wasu. Ya ce ba na son gardama, kin san abin da zaki yi min kenan in ji haushi. Ki same ni a can. Kin san abin da zaki samu a can ne? Ya miƙe yana cewa ki kula da kanki kuma a yi mishi dukkan abin da ya dace, don Allah in akwai matsala ki bugo min. Kin ji? Ki fito, mota na jiran ki a waje ku tafi. Daddy ya ce miki sallama. Aiki ya riƙe shi ba zai samu zuwa ku yi sallama ba. Ban san lokacin da na kai har kasa ina mishi godiya irin wannan halaccin da ya mun ba. Da ban haɗu da shi ba fa. Murmushi ya ce haba haba, ba komai, ki dai kula da kanki. Ya gaba, ni kuma a sanye na bi bayan shi. A waje na ga wata mota da direba, na ji yana cewa direban idan dare ya mishi goben in ban gama ba zai iya kwana, ya buɗe mun na shiga, ina mishi godiya. Muka wuce yana ɗaga mana hannu. Sai lokacin na sauke ajiyar zuciya ina mika godiya ta ga Allah da wannan baiwar da ya mun lokaci guda. Motar mu ta harba saman titi, ina kallon yanayin garin. Zuciya ta falla tunani kala-kala. Muna tafiya ina tunani a haka har bacci ya ɗauke ni. Sai yamma lis muka iso kusa da garinmu. Da na fahimci mun kusa, gabana ne ya faɗuwa.
Garin muke shiga lokacin maraice yayi sosai, don haka mazaje da yawa suna ƙofar gida suna yin alwala saboda kiran sallah da aka kusa yi. Kwatancen hanyar gidanmu nake mai, Allah ya kawo mu lafiya. Na nuna mishi gidanmu, ya nufi ƙofa ya fakin a ƙofar gidan. Da hankalin mutane da kan motar, suna son su ga wanda zai fito a wannan mota mai kyau haka. Ganin ta tsaya a ƙofar gidanmu ya sa su Yaya Sani tasowa da abokan shi. Da sauri direba ya fito ya buɗe min mota, na sako kafa ta ɗaya. Na tsaya ɗauko handbag ɗita zan fito. Yaya Sani ne ya ce, "A Safiya ce fa." Da sauri ya zo yana ƙoƙarin riƙe murfin motar da nake fitowa ciki. Su ma sauran sannu da zuwa suke mun, na gaishe su cikin mutunci, na nufi cikin gidan. Nan suka fara biyo ni da kaya. Yan wurin mama ce za ta fito, sai gani na ce ta tsaya tana kallo na. Dan bata san ni ba, sai da na ce da ita, "Maimuna, ina zaki?" Lokacin ne ta gane muryata, ta ce, "Safiya, ke ce haka?" Na ce, "I, ni ce." Nan ta fara ihu tana, "Ga Safiya, ga Safiya." Daidai lokacin da nake kutso kaina cikin gidan, da hankalinsu ya koma gurina suna min kallon kurilla. Duk suka rufe ni suna min sannu da zuwa, yayin da abokan Yaya Sani suke ta shigo min da kayana cikin gidan. Abin ya bani mamaki, ko shiga ɗaki ban yi ba bayan mun gaisa da su mama. Na wuce ɗakin baba kai tsaye dan ga halin da yake ciki. An zaunar da shi wai zai yi sallah, amma sai da ummina ta tsaya daga bayan shi. Na shigo ɗakin ina cewa, "Sannu baba, ya jikin?" Ya dago kai ya ce, "Safiya ce? Ke ce kike tafe?" Na ce, "I, ni ce baba, sannu." Me yasa suka faɗa miki ba ni da lafiya? Ban ji me yake faɗa ba sai da na tambayi mama da ke gefen shi take faɗa min. Na juya wurin mama ina tambaya, an kai shi asibitin birnin kuwa? Ta ce min wai kuɗin da aka samu aro ba za su isa ba, don tun a ɗaukan motar da za a tafi rabin kuɗin ya ƙare. Na ce, "Haba mama, na ce a kai shi ko nawa ne fa, ga nan tafa zan biya." Na dan tsaya ne shiru ina kallon yadda baba yake wahala. Da gani yana jin jiki. Fitowa ne na tara har sun shigar min da kayana ɗakin mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.